أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala wanda cikin rahamarsa da taufiƙinsa ya haɗa mu a masallacin sunna a birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan yammaci na Asabar a 15 ga watan Jumadal Akhira a shekara ta 1447 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shi daga watan 12 a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. Zamanmu na 165 a karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga littafin Malam Abdurrahman ibn Nasir ibn Sa'di rahimahullahu ta'ala mai suna Tafsirul Karim Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan. Kamar yadda muka ji malam ya karanta waɗannan ayoyi, aya ta 172 da ta 73 a Suratun Nisa'i. Farko, lan yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala yana cewa lan yastankifa al-masihu an yakuna 'abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Lalle Almasihu dan Maryam, haka nan mala'iku waɗanda suke makusanta, dukkaninsu ba za su ƙyamaci zama bayi ga Allah ba. Wa man yastankif an ibadatihi, duk wanda ya ƙyamaci zama ko ya ƙyamaci bautar Allah, wa yastakbir, kuma ya girman kai, to Allah ta'ala ya ce fasa yahshuruhum ilaihi jami'a, To da masu girman kan da waɗanda ba sa girman kan, dukkaninsu Allah zai tattara su ya tashe su zuwa gare shi baki ɗayansu. To ya ce fa ammal ladina amanu wa amilus salihati, amma waɗannan da suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai na gari, fayuwaffihim ujurahum, to Allah zai cika musu ladansu, ba saboda kawai sun cancanta ba, amma abin da suka cancanta zai ba su kuma ya ƙara musu. Allah zai ba su abin da suka cancanta, cewa wanda ya kaza za a ba shi kaza, to Allah ba zai rage musu ba. Sannan kuma ya ce wa yaziduhum min fadlihi, sannan zai ƙara musu ƙari akan abin da suka cancanta ɗin, Allah zai ƙara musu. Amma kun sani yadda Allah yake ba da ladansa ba keke da keke ba ne, yawwa, dukkaninsa ma dama falalan ne, domin in ya ga dama zai iya hanawa kuma sannan ba a biya bashin abin da ya na ni'ima ba. Duk abin da aka yi masa na bauta babu wanda ya isa ya biya shi abin da ya yi masa na ni'ima. Haka lada da yake bayarwa yana bayarwa ne don ya yi alkawari cewa wanda ya kaza za a bashi kaza, kuma don ya tabbatar mana cewa in ya yi alkawari baya saɓawa, domin Allah ta'ala la yukhlifu al-mi'ad. To sannan kuma ya ce wa yaziduhum min fadlihi, zai ƙara musu daga falalarsa. Allah muke roƙo ya ƙara mana falalarsa. Ya ce wa amman ladina stankafu, amma waɗanda suka ƙyamaci zama bayin Allah, su sun fi so a ba su matsayin da yake ba na bautar Allah ba, ba na bayi ba, wastakbaru kuma suka yi girman kai, to waɗannan fayu'adhibuhum azaban alima, to Allah zai yi musu azaba mai raɗaɗi. Wanda ko yake girman kai in aka ce an masa azaba to ya isa ƙasƙanci a gare shi. Sannan ya ce wala yajiduna lahum min dunillah waliyan wala nasira, ba za su samu wani waliyi majibinci ko mataimaki wanda ba Allah ba. Idan Allah da yake yafi kowa rahama in ya ce ba zai ji kanka ba, to ina za ka samu wata rahama? Domin shi ne yafi kowa rahama, to kuma ya ce ba zai kula ka ba, ta kaga ka shiga uku. Babu mai shiga uku irin wanda ya rabu da Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya jibinci lamarinmu, Allah kuma ya cece mu. To mun karanta abin da ya shafi tafsirin malam na wannan ayoyi, mun tsaya inda yake cewa wala yudhannu raf'u Isa aw ghayrihi min al-khalqi fawqa martabatihi allati anzalahu Allah fiha. Ko yawwa, to nan ne muka tsaya. Dama bayan Allah ta'ala ya mana magana akan hanin da ya yi na nasara, wato da ya hana su guluwi da wuce iyaka wajen ɗaukaka lamarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, matsayi da suka bashi na ubangijintaka da cewa shi Allah ne ko ɗaya daga cikin Allah Allah guda uku kamar da su suke riyawa. To bayan ya hana su wannan, sai ya ambaci cewa shi Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah. Sannan ya faɗi cewa shi a matsayinsa na bawan Allah kuma manzo na Allah, in ka bar shi a ƙashin kansa to ba zai ƙyamaci wannan matsayi na bauta ɗin ba. In kwa shi ba zai ƙyamata ba, to don me wani wanda ya fi kowa yake ganin ya fi kowa saninsa ko sansa zai zo ya ɗaukaka shi sama da matsayin da shi ya yarda da shi? An fahimci abin? Ko ba ku gane ba? Yawwa, shi da kansa ba zai ƙyamaci ya zama bawa ba, to don me wasu saboda suna sansa za su cire shi daga bawa su kai shi matsayin Allah? Ai kun ga ba su kai shi sanin kansa ba. Yawwa, to shine Allah yake so ya nuna mana a nan cewa Annabi Isa ya ƙara wannan, kuma aya tana ƙara barrantar da Annabi Isa ne, irin yadda za mu zo mu ji ƙarshen Suratul Ma'ida da muka karanta a darasin da yake na ƙarshe.
Yau da Allah ta'ala ya ambaci yadda ran kiyama zai tambayi Annabi Isa, kai ne ka ce ku bauta min, ka ce wa mutane su bauta maka da kai da mahaifiyarka? Mun ji irin abin da zai ce, ya barrantar da kansa, ya ce ya Allah, ina abin da yake ba haƙƙina ba, ina ni in faɗe shi? Babu abin da na faɗa musu illa kasancewar kai ne Ubangiji na kuma Ubangijinsu, cewa duka mu taru mu bauta maka. Mun gani, ani ibudullaha rabbi wa rabbakum. To irin wannan abin ne shine nan Allah ke tabbatar da shi cewa wannan i'tirafi da ubudiyya. To haka nan Annabi Isa yayi, Allah ya ba mu labari cewa ya san shi sama da yadda kowa ya san shi. Shi ɗin lan yastankifa, sai kawo lan, in ka ga lan ɗin nan ma'ana sam sam ba zai yiwu ba. Don haka Annabi Isa babu ranar da zai zo ya yi girman kai ya kyamaci zama bawan Allah. Annabi Isa ba zai haka ba. Ya ai dama annabawa bayi ne da Allah ya zaɓe su, da ya zaɓe su ya ƙara tsarkake su. Don haka samun wani abu irin wannan ba dai daga wurinsu ba. To haka nan kun ga annabinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine afdalu khalqillahi wa a'rafu ibadillahi billahi, ko wa a'zamu man yu'azzimu Allah ta'ala, shine mafi girman mai girmama Allah ta'ala, wa ashrafun nasi fi al'ubudiyyati, a cikin mutanen da suka yadda da su zama bayi ga Allah babu wanda ya kai shi daraja. To haka ya ɗauki wannan matsayi na ubudiyya, ba da wasa yake yin sa ba. Shi yasa a bakinsa shi abdu ne in ya faɗa, haka nan a aikace, haka a ƙudurin zuciyarsa. Yadda Allah ya ba mu labari ya san Annabi Isa har zuci, ga irin ƙudurinsa, ba zai kyamaci zama bawan Allah ba. To haka annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baya kyamatar a kira shi bawan Allah. Kamar da muka sani dai a wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la tutruni kama ataratin nasara ibn Maryam innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Yawa, kar ku ɗaukaka ni sama da yadda nake, ku wuce iyaka wajen yabona, irin yadda Banu Isra'ila, ko in ce Nasara, Kiristoci, suka ɗaukaka matsayin Annabi Isa ɗan Maryam. Ni bawa ne kawai, don haka ku ce Abdullahi wa rasuluhu. To wannan matsayi shine mafi darajar matsayi da ɗan adam zai kai, ya zama bawa kuma ya zama manzo. Duk matsayin da ba na bauta ba, to ba matsayin daraja ba ne, in dai kai ɗan adam ne wanda Allah ya halicce ka. Haka ba wani matsayi, ba wani yanayi ne da mutum zai ta hankoran ni matsayi na agun kaza, na je martaba ta kaza, na je martaba ta kaza, na je martaba ta kaza ba. Duk martabar da za ta saɓule ka daga ubudiyya, to wannan martaba ce da za ka kyamace ta, ka guje ta, irin yadda annabawan Allah ba a cikinta suke ba. Da haka ba a samun annabin Allah ka gan shi yana alfahari, ni matsayina na wuce kaza, ni ne kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wasu abubuwan dan shari'a ne, ya faɗi shine khatamul anbiya'i, yawwa, ba dan irin alfaharin da wani zai zo ce shine khatamul awliya'i ba. Yawwa, walayatullahi falala ce ba ta karewa, nubuwa da risala ita ce take yankewa, kuma ta tsaya akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma walittaka tana nan har kiyama ta tashi. Haka duk wanda ya ce shine khatamul awliya'i, yayi wa Allah ƙarya, yayi wa manzon Allah ƙarya, kuma yayi wa kansa ƙarya, kuma ya san ba gaskiya yake faɗi ba. Wilayar Allah ko walayar Allah babban matsayi ne, kuma siffa ce da ake samun ta gwargwadon ijtihadinka da dagewa wajen kusantar Ubangiji. Dukkan bayi za su iya zama waliyan Allah in suka dukufa wajen bautar Allah ta'ala da kuma ikhlasi gare shi da nisantar abin da baya so. Amma annabta ta ƙare. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga ya samu matsayin da babu wani daga cikin halitta ya samu, amma duk da haka baya alfahari. Ko faɗar da ya ce ana sayyidu waladi Adam, ya ce wala fakhr, ni ne shugaban ɗan adam amma bana alfahari.
Ma'ana ba dan alfahari nake faɗin wannan ba. Aka ka samu mutum a yanzu yana alfahari shi karamarsa ta wuce kaza, ta wuce kaza, matsayinsa a gun Allah ba a haɗawa da na wane da na wane, ko ya rubuta ko ya ce mu ne muka yi kaza, mu ne mun kai matsayin da mun fi ƙarfin a yi mana kaza. Wannan duk ba na waɗanda suke a akhlasu lillahi fil ubudiyyati ba ne. Waɗanda suke akhlasu lillahi fil ubudiyya yatajannabuna hadhihi al-alfaz, suna nisantar irin waɗannan lafuzza waɗanda suke nuna istinkafi da kuma istikbari. Shi yasa za ka ga masu irin wannan maganar walittaka ɗin sun fi kowa nisa wajen haƙiƙanin ubudiyya ɗin. So suke su nuna wa mutane matsayinsu a gun Allah, alhali matsayinka a gun Allah, Allah ne ke nuna wa mutane ta hanyar son da za su yi maka a zuciya saboda yadda kuke shiri da Allah. Wannan sirri ne da Allah shi kaɗai ya san shi a dangane da zuciyar kowanne bawa. Babu wani bawa da zai iya alfahari ya fi kowa kaza, ya fi kowa kaza. Kuma wannan abu ne da zai iya lalata masa aikinsa a babin alfahari da riya da kuma sum'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga waɗannan abubuwa. To a cikin abin da yake inda muka tsaya wancan darasi shine za mu tashi inda malam yake cewa wala yudhannu raf'u Isa aw ghayrihi min al-khalqi, kada a zaci ɗaukaka annabi Isa aw ghairihi ko wani ma wanda ba shi ba min al-khalqi daga cikin halittar Allah, fawqa martabatihi allati anzalahu Allah fiha, a ɗaukaka shi sama da matsayin da Allah ya saukar da shi ya ajiye shi, wa tarafu'uhu anil ibadati, da kuma a ce shi ya ɗaukaka kansa ya ƙyamaci zama bawa na Allah, baya son ya zama ya bauta wa Allah, to kar a ɗauke shi kamalan. Yawwa, kar a ɗauke shi mene kamala ce. Ma'ana in mutum ko annabi, musamman da yadda malam ya ambata ɗin, masu ɗaukaka annabi Isa alaihi salatu wassalam, su kiristoci musamman da suke ba shi matsayin Allah ko ɗan Allah, ya ce kar su zaci wannan ɗaukaka shi da suka yi, hakanan wani wanda ba shi ba daga cikin halitta, ɗaukaka su daga matsayin da Allah ya ajiye su har a nesantar da su daga bautar Allah, to wannan ba kamala ba ce aka ba su, bal sai ce mene, bal huwa naqsu bi ainihi, wannan tawaya ce. Kun fahimci zancen? Yawwa. Don haka ba san annabi Isa ba ne a kai shi matsayin Allah, ko? Yawwa, ba san manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam a kai shi matsayin Allah. Wanda ya ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi matsayin Allah, ko ya bashi matsayin da ya wuce babban matsayin da Allah ya bashi, duk wanda ya kai shi wani matsayi wanda ba nasa ba, to ba ɗaukaka shi ba, ƙasƙanta shi. Kun yarda da wannan? Don haka mutum ya tsaya wajen yabo irin yabon da Allah ta'ala ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk irin inda mutum zai yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai kai irin yabon da Allah ya masa ba. Ko akwai? Babu. Da haka mutum ya tsaya kan wannan, kuma ya tsaya kan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shi kansa dangane da haƙƙin kansa. Kada a yi guluwi. Guluwi ɗin nan dama me ma'anarsa? Ƙetare iyaka, keta haddi, wuce matsayi, shine abin da ake nufi da guluwi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu wannan guluwi. Nassi ne ma na Alƙur'ani, Allah ta'ala ya kira ahlal kitabi, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi. Ko yawwa, kar ku wuce iyaka, kar ku yi guluwi a cikin addininku, ku zurfafa, ku fita daga gaskiya, kar ku yi haka.
Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu ay hum an sawa'is sabil. Kar ku bi son zuciyar wasu mutane waɗanda suka ɓata kuma suka ɓatar, suka ɓace daga hanya. Su waye? Mushrikai. Kar ku zama kamar su, sun bi son zuciyarsu, to kuma kar ku bi son zuciyar waɗannan mutane. Sun ɗauki wasu bayin Allah sun girmama su, sun mai da su abun bauta, to ku kar ku yi haka. Ku da aka saukar muku wato ilimi daga Allah ta'ala ta hanyar annabawa, aka aiko mala'ika mai tsarki ya kawo muku littafi, kuka buɗa kuka karanta, akwai Allah, Allah ne ya aiko manzanni. Ya za a yi kun san wannan kuma za ku aikata aiki irin na mushrikai? Shine Allah yake gaya musu. Da haka guluwi ba ƙaramin mummunan aiki ba ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana iyyakum wal ghulu fa inna ma ahlaka man kana qablakum al ghulu fi din. Yace ina kashedunku daga yin shishigi a cikin addini da wuce iyaka, domin waɗanda suka zo gabaninku abin da ya halaka su shine wannan shishigi. Wannan shishigi yakunu fil i'tiqadi wa yakunu fil aqwali wa yakunu fil a'mal. Shi shishigi yakan kasancewa a aqida, ka ƙudurci irin yadda Kiristoci suka ƙudurci Annabi Isa cewa Allah ne ko ɗan Allah ne, kaga itiqadi ne ko? Haka nan wanda zai ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko shine awwalul khalqi, cewa shi aka fara halitta, Allah ya halicce shi ne daga wani haske, hasken kuma daga zatin Allah. Wannan duka guluwi ne. Ƙudurta wannan da yadda da haka to guluwi ne, wuce iyaka ce, yana cikin itra'i da za a faɗi dangane da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya buƙatarsa kuma ƙarya ne. Yawa, domin babu dalili ya tabbatar da haka. Yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine farkon halitta ba, kuma zamansa ba farkon halitta ba, ba ƙasƙanci ne gare shi ba. Shine addu'ar Annabi Ibrahim cewa Allah ya roƙa Allah ya fitar daga cikin zurriyar ‘ya'yan Ismaila, Allah ya fidda annabi, kuma Allah ya fidda shi. Kuga za a mai da shi a ce shi ne farkon halitta tun kafin Annabi Adam. Abinda Allah ta'ala ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne nasa, kuma bawa ne nasa, kuma shine mafi daraja. Ya kira shi da sunaye mafi ɗaukaka, mafi daraja. Don haka abin da za mu yi mu a matsayinmu na bayi kuma masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mu tsaya kan abin da Allah ta'ala ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na girmamawa, da kuma abin da shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, da kuma irin girmamawa da sahabbansa da suka zauna da shi suka yi masa. Babu wanda ya kai su sansa a cikinmu, babu kuma wanda zai aikata wani abu da ya fi nasu wajen nuna soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba ɗaukaka manzan Allah a daraja ba ne a faɗi abin da yake ba daidai ba. Don haka a aƙida haka, ko itiƙadin cewa ya san gaibi, wannan shi ma aƙida ce mummuna. Yawwa, nisbatu al-ghaibil mutlaqi ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana daga cikin abin da yake rusa la ilaha illallah daga mutum. Domin Allah ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani cewa la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kuma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Sai ce me? Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, illa na san gaibi. Lau ɗin nan da ya faɗa ya nuna kenan bai sani ba. Da na san gaibi da me? Lastakthartu min alkhair, da na yawaita wa kaina alheri, wa ma massani su, da wani mummunan abu bai same ni ba. Amma mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya jarrabe shi da rashin lafiya, ya jarrabe shi an jefe shi da dutse ya same shi, ko an karya masa haƙori, an ji masa ciwo. Duk da ya san gaibi da ya kauce waɗannan, ba so yake ba. An yi abubuwan da suka ɓata masa rai, bai so su ba, kuma sun auku. Amma Allah ya ware shi a cikin bayi, ya fifita shi, yakan ba shi labarin abin da bai gaya wa kowa ba saboda darajarsa.
Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Shi kansa aikowa da manzo na mala'ika da ake zuwa ga manzanni na ɗan adam, ana ba su ilimi, ilimin da ba a gaya wa kowa ba. Wannan shine gaibi. Yawwa, kuma a lokacin da aka gaya musu ya fita daga gaibi. An gane? Yawwa, don haka nafiyun gaibi itlaƙinsa tun da Allah ya yi, to in ka yi shi ba kuskure kai ba. An gane? Nafiyun ilmin gaibi dangane da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba kai laifi ba. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Tunda aka yi istithna'in Allah shi kadai, to duk wanda ke sama da ƙasa babu wanda ya san gaibi, daga ciki har da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma anan me ake nufi da gaibin? Shine al-ghaibul mutlaq, wato gaibin da wato da cikakken gaibi, cikakken ilimin Allah. A ce Allah ta'ala yadda yake da ihata da komai ya san shi, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya san komai da komai. Ilimin Allah irin ilimin manzon Allah ne. Duk abin da Allah ya sani haka manzon Allah ya sani, to wannan ba haka ba ne. Wannan shi ake nufi da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Amma ba ana nufin ba a yi masa wahayi ba. An gane? An yi masa wahayi kuma ana gaya masa abin da ba a gaya wa kowa ba. Kuma daga cikin yana da khasa'is, abubuwa da suka keɓanta ko a wajen halitta. Allah ya keɓance shi da wasu abubuwa wanda ba kamar yadda sauran bayi suke ba. Wannan khasa'is ake kiransu. Yawwa, in yana tafiya ta gabansa, abin da ke bayansa zai gani, wannan ba kowa yake ba. Kuma Allah zai nuna masa wani ya taho ya ce wane ne, kuma ya zo a ga wanan ne. Za a yi magana a wani wuri akan wani abu, Allah ya gaya masa. To abin da ake so ka fahimta shine sanin da ya yi Allah ne ya gaya masa. An fahimta? Yawwa, ba wai kawai matsayinsu ɗaya da Allah, duk abin da Allah ya sani shi ma ya sani, to ba haka ake nufi ba. In ka faɗi wannan baka girmama manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ba, kaskanta shi kai. An gane abu? Khalid ibn Zakawan, kun san hadithin sa, ya ruwaito daga Ar-Rubayyi bint Mu'awwidh radiyallahu anha, tana cikin sigaris sahabati. Shi Khalid ibn Zakawan yana cikin sigarut tabi'in. Ya ruwaito daga wannan baiwar Allah, tana ba da labari cewa wata rana, ranar da mijinta a Iyas ya aure ta har suka samu ɗa Muhammad ibn Iyas, ran da ya tare da ita, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo gare ni, ya zauna inda ka zauna ɗin nan, take gayawa shi Khalid ibn Zakwan. Da ya zauna a lokacin akwai wasu 'yan mata suna buga duffi, suna kiɗa saboda wannan biki da aka yi na aure, kuma suna rera waƙoƙi. To shine a ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna sai ji wannan 'yan mata suna cewa wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadi, a cikinmu akwai annabi ya san abin da zai faru gobe. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la taquli hakaza, karki faɗi haka, wa quli bima kunti taqulina, ki faɗi abin da kike faɗi kafin wannan na harkar ku ta biki da kiɗan ku da raye-rayen ku da abin da kuke faɗi, ki ci gaba da wancan, amma wannan kar ki faɗe shi. Kun ga sai ya dakatar da ita. Ku duba wani irin wa'azi da wani irin zance kuma na manya da suke wa yara, ko ba haka bane? Wannan wani wa'azi ne da aka yi wa yara, sai ba a yi musu wani zuzzurfan zance ba, sai aka faɗi kar ki faɗi wannan, kawai ki faɗi abin da kike faɗi kafin wannan. A wata riwayar da At-Tabarani ya ruwaito ya faɗi cewa la ya'lamu ma fil ghadi illa Allah, babu wanda ya san abin da zai zo gobe in ba Allah ba. A wata riwayar Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka faɗi wannan aka nasabta masa sanin abin da zai faru gobe, kun ga ya hana. Wannan hadithi kuma aljama'a sun ruwaito shi illa Muslim. Duk malaman nan bakwai duk sun ruwaito shi, ma'ana al-Bukhari da sauransu, Muslim ne bai ruwaito ba da wannan lafazi. Don haka hadithi ne ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an dangana masa ilimin gaibi, ya ce a'a, kar a sake faɗa. An fahimci wannan? Don haka faɗin cewa wa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal qawli wal ilmal lawhi wal qalami, wannan kuskure ne, kuskure ne, mummunan kuskure. A faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan, a ce yabansa ake yi, a ce wa inna min judika, daga cikin abin da ka mallaka za ka iya kyauta da shi shine ad-duniya wa darrataha, duniya da kishiyarta. Duniya, mecece kishiyar duniya? Lahira. Haka fa shi wannan Busiri ya faɗa a wannan waƙar tasa, cewa daga cikin abin da ka mallaka da duniya da kishiyar duniya, wa min ulumika, kuma daga cikin ilmomin da kake da su, ilman lauhi wal qalami, da ilmin lauhil mahfuz, da duk abin da alƙalami ya rubuta. Haba jama'a, kun ga wannan zancen? To kuma yanzu ka faɗi cewa wannan yayi guluwi, yayi jahilci a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sai a zo a tuhume ka a ce kai ne maƙiyin annabi. Idan wanda ya wa annabi ƙarya bai zama maƙiyinsa ba, ko? Ai wanda ya baiwa manzon Allah kariya daga ƙaryar mai ƙarya ba za a kira shi maƙiyin manzon Allah. Ko ba haka ba ne? Allah ba mu adalci. Yawwa, don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi baya buƙatar waɗannan ƙarere. Shine ashraful khalqi, sayyidu waladi Adam. Babu wani ɗan adam da ya kai shi daraja. Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka shi, ya ba shi manzanci, ya yi masa abin da bai ba kowa ba. Wannan ƙur'anin da aka ba shi ya isa mu'ujiza. Allah ya ba shi zancen da duk duniya har yau an rasa mai maimaita irinsa. Cikakken zance mai kamala, kuma Allah ya hana shi rubutu da karatu kafin a saukar masa don ya tabbatar da cewa ba ƙirƙirarsa ya ba, ba kwafowa ya ba. Ya bar shi haka saboda a ga cewa ga wani bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba, amma ya haddace wannan ilimin, ya faɗi abin da zai zo nan gaba wanda Allah ne ya gaya masa. Wannan ya isa. Za a zo da abubuwa da yawa, ga mu'ujizozi nan da ya yi a rayuwarsa, mu'ujizozi ta ɓangaren halitta duk ya yi. Ruwa ya fito daga yatsunsa, an yi wannan, an yi Isra'i da shi, an yi mi'raji. Sami'a sarifal qalam, kallamahu Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya karɓo mana sallah, ya zo ya yi kaza, ya yi kaza, shine kuma awwalu man tashaqqu anhu al-ardu yawmal qiyamati. In ƙasa ta tsage shi zai fara fitowa, kuma kowa a gabansa zai tashi ranar tashin alƙiyama. Shi ne zai jagoranci al'umma, shi zai fara shiga aljanna. Haba jama'a, wace daraja ce ta kai wannan? Aka ka zo ka liƙa masa cewa ya san gaibi, ya san kaza, sannan za ka nuna kana son sa, ba ka yi daidai ba. Ka tsaya a nassoshi na Alƙur'ani da kuma nassin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi kafa bi dhalik. Bege da waƙoƙi ba a cikin nan ake gane san annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, lazimtar abin da Allah ya faɗa dangane da shi, da gaskata abin da Allah ya faɗa dangane da shi, da gaskata abin da shi kansa ya faɗa. Yana faɗin magana ba a babin tawadu'u yake korewa kansa wani abu ba na alfahari, a'a, shi tawadu'u baya hana shi ya faɗi gaskiya sallallahu alaihi wasallam, saboda shi muballigi ne anillah, almuballigh anillah la yazidu wa la yanqus. Ko in dai wannan abu ne da Allah ya umarce shi ya faɗa, to annabi sallallahu alaihi wasallam baya rage komai. Da haka shi sanin matsayin nasa ya gaya mana matsayin mu san shi, Allah ne ya bashi umarni. Inna arsalnaka shahidan ko wa me wa mubashiran wa me wa nadhira Wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Sannan Allah maɗauki ya ba mu umarni cewa ko mu yi mai fa'aminu billahi ko abi wannan a suratu abin nan a Fathi ya yake, inna arsalnaka shahidan na litu'minu, yawwa ita nake so, litu'minu billahi wa rasulihi, dan ku imani da Allah da manzan Allah. Sannan me? Wa tu'azziruhu, ku ƙarfafe shi. Sannan me? Wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi. Allah ne ba mu umarni ku taimake shi kuma ku girmama shi. Don haka duk mutumin da baya taimakon manzan Allah, baya girmama manzan Allah sallallahu ya saba wa Allah ƙuru-ƙuru. To in ko ya kai ga har ya kaskanta manzan Allah sallallahu alaihi ko wani abu nasa, ko tafiyarsa, ko siffarsa, ko rigarsa, ko hularsa, ko rawaninsa, ko menene ka kaskanta na manzan Allah sallallahu alaihi sai a fita daga addini. Da haka girmama manzan Allah sallallahu alaihi da sansa, wallahi babu wanda ya kai mai karanta hadithansa da imani da su sanin waɗannan abubuwa. Amma ƙirƙirar kalmomin da Allah bai faɗa ba, manzan Allah bai faɗa ba, a sake su har a fita daga iyaka, wannan ba shine san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma mai faɗin kalmomin da suka akwai wuluwi a ciki, ba za a ce yana da uzuri ba. Yawa, dole ne ya tuba ya daina waɗannan abubuwa in da ilimi, in kuwa ba da ilimi ba ne to sai a ilmantar da shi. Allah ta'ala ya tsare. Don haka dai a ɗaukaka bayin Allah, manya-manyan bayin Allah, annabawan Allah sama da matsayinsu, to ba ɗaukaka su ba ne, menene? Ƙasƙanta su ne. Shine abin da malam yake gaya mana. Allah ya fahimtar da mu. Ya ce wa huwa mahallu dhammi wal iqabi. Wannan ɗaukaka wani daga cikin halitta sama da matsayinsa, wannan mahalli ne na zargi da kuma uquba. Wali hadha qala, shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man yastankif an ibadatihi, duk wanda ya kyamaci bautar Allah, duk wanda ya kyamaci bautar Allah. Ku fahimci zahirin wannan lafazin. Duk wanda a zuciyarsa yana jin kyamatar ya bauta wa Allah, ko ya ce ya fi ƙarfin haka, ko ya ce shi yanzu ya tsallake shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko shi ya samu ya kai wata martaba da wani matsayin da ya wuce bauta wa Allah, ya daina sallah ya gama, ya daina zuwa umara ƙauyanci ne, ya daina zuwa haji ƙauyanci ne, ɓata lokaci ne, kashe kuɗi ne, ya daina kaza, ya daina kaza. Shi akwai abin da in ya faɗa ya wadatar da wannan. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na ibada, na arkanil islam da arkanil iman, da salloli biyar, da azumi, da zakka, da aikin haji da sauransu, yana ganin duk wannan baya buƙatar su saboda wani matsayi da ya kai ya fita daga shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wannan lalle kafirci ne. An fahimta? Yawwa, kafirci ne. Shi yasa yana daga cikin siffar duk wanda ya ɗauki wannan matsayi, to yana cikin wanda ya siffantu da wannan, ya zama wa man yastankif an ibadatihi. An gane? Yawwa, ba maganar kun ganin an kore abin daga Annabi Isa, to wannan haka yake, saboda Allah ya san Annabi Isa kuma ya tsarkake shi daga a ce ya faɗi wannan. Ashe a cikin sauran mutane in aka samu mai irin wannan istinkafi da kyamatar a ce ya zama bawan Allah, har ya riƙa nuna cewa ai wannan aikin ku ne ku talakawa, ko a raba addini a ce akwai na amawa, akwai na kuma khassatul khassa, ko akwai na khassa, akwai na khassatul khassa. Ku je ku ne mashirmata talakawa, kuna ta shan wahala, ana ta kaɗa ku, ai mu mun tsallake wannan. To wannan duk ba za ka ji a bakin annabi ko mai bin annabi ba, sai mai bin shaiɗan. Wanda ya bi wata hanya ba ta annabi ba shine za ka riƙa jin irin wannan magana a bakinsa. Allah sa kun fahimci me nake nufi. Yawwa, ana samun mutanen da za su ce yanzu sun kai matsayin walittaka, walittakar da an sauke musu sallah, an sauke musu azumi, Da rana su fito gaban mutane su ci abinci, su yi zina, su sha giya, a kawo musu giya su sha, su ce ku ne ba ku fahimta ba, su sun riga sun kai wani matsayi. To wannan tabbas kafirci ne, fita daga addinin Allah ne. Duk mutumin da yake cewa ko ya riya cewa ya fita daga shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wai suke cewa Annabi Khadir, wanda su suke so a ce waliyi ne, wai ya fita daga shari'ar Annabi Musa. Kun san daga nan suke ɗauko wannan hujjar, suna cewa Khadir da Allah ya turo shi dan Allah ya jarrabi Annabi Musa da yake cewa ya san abubuwa, sai Allah ya gwada shi, sai turo mutumin da ya fi shi ilimi. Kuma wannan mutumin a gun malamai zance mafi ƙarfi, kamar da na san mun sha maganar a kai, Al-Khadir haka sunan yake, Al-Khadir, yawwa, ba Khidir ba ne, ba kuma Halliru ba ne, kamar da muke faɗi da Hausa. Sunansa Al-Khadir, kha'un ce. Malam Ibn Hajar Al-Asqalani yana da risala da ya rubuta ta tabbatar da cewa Khadir annabi ne ba waliyi ba ne. To su sufaye masu bin ɗariƙar sufaye so suke a ce Khadir ɗin nan waliyi ne, ba sa cewa annabi ne. Tunda kun ga a ƙarshen ƙissarsa ya faɗa wa ma fa'altuhu an amri, wannan abin duk da ne ban yi da umarni na ba, da lamarin kaina da ƙashin kaina ba, amma umarninsa aka yi. Ko Allah ne ya umarce shi, don haka kun ga Allah ne ke umartarsa, ashe annabi ne. Duk Ibn Hajar ya kawo waɗannan hujjojin. To su a gun sufaye dabararsu shine su ce ai Khadir ai waliyin ne, waliyin Allah ne. To ga waliyin Allah ya rayu zamanin annabin Allah, Annabi Musa. Annabi Musa bai san abubuwa ba, shi yake gaya masa, ya bi shi don ya ilmantar da shi, kuma ya yi abubuwan da bai san sirrinsu ba, sai daga baya yake masa ammal gulamu fa kaza da kaza, ammal jidaru fa kaza wa kaza. Ko yau duk da ya bayyana masa ɗin nan waɗannan abubuwan, ya nuna Annabi Musa bai sani ba. To ga waliyi ya gaya wa annabi, ashe kenan zai yiwu a zamanin manzan Allah Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallama a samu wani waliyi ya san abin da to ba zan ƙarasa ba. Allah ya kyauta. To wannan shine abin da suke yin dabara, sai su matso da shi, sai su ai wannan shari'ar taku ce. Shi yasa suka raba abin gida biyun nan, cewa da shari'a da haƙiƙa. Su su bi haƙiƙa saboda suna da wani ilimin da suke samunsa daga zuciyarsu ta gaya musu Allah ya ce kaza. Haddathani qalbi an rabbi shine isnadinsu. Zuciyata ta ruwaito min daga Ubangiji na, Ubangiji ya ce kaza. Na haka kawai sai buɗe baki ya ce Allah ya ce masa kaza yau, ya yi ba zancen mafarki ba. Ya ce ko ya faɗi ya yi mafarki, ko ya ce an kira shi, ko ya ji wani sauti, ko yana tafiya kawai sai aka ce kaza. Duk zaka ji irin wannan masu da'awar walittaka duk suna faɗin irin wannan. To kuma zaka su kai har ga matsayin da wani zai ce maka ya sauke wa kansa sallah. Akwai a nan garin ko babu? Ba sa sallah, ba sa azumi, suna shan giya a gaban mutane, suna zaune da matan da an tabbata ba nasu ba ne. To duk a ƙarƙashin wannan abin ne. Ana fahimtar wannan zancen? Saboda raba wannan abun hakan, to kuma wannan shine abin da suke cewa ai shine al-khuruju an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fita daga shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aje abu wani abu daban. To wannan haƙiƙa kafircewa Allah ne. An fahimci wannan? Duk wanda ya wannan ya kafircewa Allah ta'ala, kuma ya fita daga addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun gane wannan abu? Yauwa. Kun ga duk wannan ta hanyar me? Guluwi ne fil i'tiqadi. Akwai guluwi fil aqwali, shine irin waɗannan maganganu a faɗi waƙoƙi da baitoci da makamancinsa. Akwai kuma guluwi fil a'mali, wuce iyaka wajen ayyuka.
Kamar ta'azimin ƙuburi, girmama kaburuka da bautarsu da mai da hankali a kansu da gina su a cikin masallaci da tona masallaci a sa wato kabari a ciki da sauransu. Duk wannan yana cikin guluwi, yana cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci Yahudu da Nasara a kansa. Mun karanta wannan a Ighathatul Lahfan, kuma har yanzu ba mu kare ba, darussa da yawa akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa la'anatullahi alal Yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Wannan ya isa wa'azi ga mutane cewa Allah ta'ala ya tsine wa Yahudu da Nasara don me sun riƙi kaburukan annabawansu a matsayin wurin ibada. Sai a zo a samu kabari a gina masallaci a kai, ko a samu masallaci a tona kabari a sa a ciki, saboda ta'azimin wanda yake cikin wannan kabari, kuma ana sallah a wannan wuri, wanda malamai sun ambaci cewa bai halatta a yi sallah a irin waɗannan masallatai ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Duk wannan hanya ce ta wuce iyaka, yawwa, da shishigi a cikin addini, wanda ko a haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya hana wannan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan. Allah annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu. Ya Allah, kar ka sanya kabari na ya zama abun bauta, gunkin da za a riƙa bauta masa. Ya roƙi Allah, Allah ya hana, kuma alhamdulillah Allah ya hana, ba a bauta kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa don haka hatsari ne mai girma a sanya wa mutane kabari suna bautawa wanda ke cikin kabari, ana roƙonsa ko ana neman wani agaji a wurinsa da makamancin wannan. Wannan duka shirka ne da Allah, barin addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma kafirci ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga irin waɗannan abubuwa. To malam ya ci gaba da cewa Allah wali hadha qala, shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man yastankif an ibadatihi, duk wanda yayi kyamaci bautar Allah, wa yastakbir, kuma ya girman kai daga ya bauta wa Allah, fasayahshuruhum ilaihi jami'a, to Allah zai tara su zuwa gare shi baki ɗayansu. Ai fasayahshurul khalqa kullahum ilaihi, Allah zai tada gaba ɗayan halitta baki ɗayansu ilaihi zuwa gare shi. Almustankifina walmustakbirina wa ibadahu almu'minin, Allah ta'ala zai tara dukkaninsu da masu kyamatar bautar Allah da masu girman kan da kuma bayin Allah muminai, duka haka Allah zai tara su, sai kuma fayahkumu bainahum, sai kuma ya hukunci tsakaninsu. Allah ta'ala, Allah da iko yake. Kun ga idan da hukunci ne na wanda ya fi ƙarfin ya iya rarrabewa, kun ga da an cuci wasu, ko ba haka ba ne? Amma nan wanda yake da ilimin komai da komai da yake cikin sammai da ƙasa, mu ɗinnan 'yan hinken nan 'yan kaɗan da muke zaune a wannan ɗan filin da ake kira ƙasa da muke rayuwa a ciki muke botsare masa, haka za a tankaɗe mu, a tattara mu, a hargitsa mu, da wanda kura ta cinye, da wanda ruwa ya haɗiye ya tafi da shi, da wanda ya faɗo a bishiya dabbobi suka cinye ya zama ƙashi, ya zama ƙasa, ya bi ƙasa gaba ɗayansa, da wanda aka tona ƙabari aka sa, duka haka za a rididdige. Sannan kuma Allah zai tashe mu gaba ɗaya, kowanne ƙashi ya koma asalinsa, kuma a ce kowa ya tashi, kowa da sunansa, kowa da jikinsa, kowa da ruhinsa, kuma a tsaya gaban Ubangiji. Allah ya san kowa a cikinmu. Inda lamarin wanda baya iya rarrabewa tsakanin wannan da wannan ne, ai da an shiga uku, da sai a ɗauko laifin wannan a lafta wannan, a ɗauko gaskiyar wannan a baiwa wancan macuci, ko ba haka ba ne? Amma Allah ta'ala haka zai tashe mu. To in ya tashe mu kuma, fa yahkumu bainahum bi hukmihi al-adl, haka Allah zai mana hukunci, zai hukunci tsakaninsu da hukuncinsa na adalci, wa jaza'ihi al-fasl, da kuma wato sakamakonsa mai rarrabewa, daki-daki, full detail na abin da mutum ya aikata.
Komai sai an kawo maka shi. Shekara ka nawa da balaga? Kowa tambayi kansa. Daga ran da ka balaga, kai mafarkin farko a duniya, to daga ranar an fara rubuta maka ya yi ƙarya, ya yi caca, ya kalli haram, ya ci haram, ya yi sallah, ya yi tasbihi, ya yi raka'atai alfajir, ya yi walaha, ya yi salatin annabi, ya karanta alkur'ani, ladan wannan kaza, zunubin wannan kaza, duk yana nan. Za a nuna maka ran kiyama. In ka ce a'a, sai a gitta maka shi kaman bidiyo, sai a jira ka sai ka gama gani tsaf. Duk shekarun nan ba wanda ba gaggawa, ba a gaggauta Allah, sai an gama maka tsaf. Kai ne? Eh, kai ne. To sai yaya? Sai ka ce Allah a yafe mu. Ha, don ba haka me kake da shi? Muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. To kowa fa sai an fidda shi gaba ɗaya, shi kadai sai an masa wannan. Babu wanda zai ce ina ‘ya'yana da jikokina, ku zo mu tafi tare, zan tattare muku. Kowa ta kansa yake yi. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Haba jama'a, wallahi kar mu wasa da wannan rana. Kowa ya tashi ya shirya ran da zai haɗu da Ubangiji. To haka Allah zai tsaye da mu, kuma za a yi mana hukunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi mana hukunci da falalarsa, zai mana da adalcinsa. Amma muna tsoron Allah ta'ala in yi mana wannan adalcin, kuma lalle adalcin shine daidai, to lalle ba za mu tsira ba. Amma muna roƙonsa Allah ya mana da falalarsa, Allah ya mana da falalarsa. Duk wanda kaga an masa da adalci an shigar da shi wuta, adalci ne. Wanda kuma aka shigar da shi aljanna, menene? Falala ce. To muna roƙon Allah ya mana falalar, ya shigar da mu aljanna, ba saboda aikinmu ba, ba saboda mun cancanta ba, sai saboda mahadu fadlillah. Amma wallahi ku sani, mahadu fadlillahi innama tusibu man ja'a bit tauhidi. Yawwa, wanda ya zo da tauhidi shine wannan falalar take samunsa. Wallahi in mutum ya je da shirka, to gaba ɗaya fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ko awu ba za a yi ba, kawai wutar jahannama mutum zai tafi. Shi yasa wannan faɗan da muke ta yi, a daina shirka, a daina bautar kaburuka, a daina bautar mutane, a daina bautar waliyai, a bautawa Allah shi kaɗai, wallahi tausayin mutane ne, ba rikici ba ne, ba neman tashin hankali ba ne, tausayi ne. Don me za ka bauta wa ɗan uwanka ɗan adam? Jiya jiyan nan ba zai iya fitsari ba sai an kai shi. Jiya jiyan nan sai an tura wani. Jiya jiyan nan ba abin da zai iya wa kansa, la wanka la komai. Amma a zo a binne shi yau, kuma wani ya zo ya ɗaga hannu ya ce ya wane kai mun kaza akan lamarin duniya bayan jiya na kasa yin tsarki. Ko ba ku gane wannan abun ba ne? Don haka duk abin da zai sa mutane su fita daga bautar 'yan uwansu mutane, wannan wajibi ne a gaya musu. Kuma ƙauna ce da soyayya za ta sa, ba zagi ba ne, ba cin mutunci ba ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. To malam ya ci gaba yake cewa thumma fassala hukmahu fihim, sannan Allah ta'ala ya bayyana wannan hukunci da Allah zai wa mutane. Faƙala sai ya ce fa'amman ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki nagari, ai jama'u bainal imani al-ma'muri bihi, suka haɗa sun aikata imanin da aka umarce su da shi, wa amali salihati, da kuma aikata ayyukan kirki, min wajibatin wa mustahabbatin, na daga wajibai da mustahabbai, min huquqillahi wa huquqi ibadihi, na haƙoƙin Allah da haƙoƙin bayin Allah. Kun ga wannan ya lakas ya takaita mana musuluncin ne baki ɗaya a nan. Amanu wa amilu salihati, sai kuma ce amilu salihatin nan iri-iri ne, akwai wajibai, akwai farillai, akwai haƙoƙi iri biyu, haƙƙin Allah da haƙƙin bayi. To.
Duk wanda a cikin rayuwarsa ya aikata aikin kirki a haƙƙin Allah, ya aikata aikin kirki a haƙƙin bayi, bai zalunci ba, bai cuci kowa ba, to menene sakamakonsu? Allah ce fayuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladansu. Ai al'ujur allati rattabaha ala al'amali, ayyukan da ya dora akan kowanne aiki cewa wanda ya aiki kaza za a bashi kaza. Kullun bi hasabi imanihi, kowa kuma gwargwadon imaninsa, wa amalihi, da kuma gwargwadon aikinsa. Akwai masu imani, imanin nasu babba ne, to kuma ga ayyukansu, sai a auna aikin, ga lada kaza, ga girman imani kaza, ko wani kuma ga imanin kaɗan, ga kuma ayyukan da yawa. To komai dai duk kowa gwargwadon irin imaninsa, gwargwadon kuma irin aikinsa, to haka za a bashi ladan aikin. Wa yaziduhum min fadlihi, kuma sai Allah ya ƙara musu daga falalarsa, abinda ba su san za a ba su ba, abinda ba su yi tsammani ba, abinda sun ɗauka iya lada goma goman nan da aka ce wanda ya kaza, man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha, ko sun ɗauka iya wannan ne. Sun karanta alƙur'ani kowanne harafi ɗaya lada 10 misali, ya ɗauka iya wannan ne, sai a zo masa da karatun ƙur'aninsa baki ɗaya, sai a bashi goma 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 sau harafin alƙur'ani sau nawa ya sauke alƙur'ani. Wannan zai nuna maka muhimmancin ka riƙa yawan saukar alƙur'ani. Wallahi ku riƙa karanta alƙur'ani har ku sauke. Kawai ka zauna ko baka ganewa, ka karanta daga farko har ƙarshe. Duk saukar da kai fa, Allah ne kawai ya san adadin harafin da ke cikin alƙur'ani, kowanne a baka daraja 10 akan kowane harafi. Wallahi muna wasa. To duk a ɗauko wannan sai a baka. To akwai kuma wani abin da Allah zai ƙara maka sama da haka a yau ɗin nan kai baka san shi ba, a ranar da za a baka ma baka san shi ba. To a cikin wannan ne wannan magana take tasowa, wa yaziduhum min fadlihi min ath-thawabi alladhi lam tanalhu a'maluhum, na daga ladan da ayyukansu ma ba su kai gare su ba. Ayyukanka ba su kai ga wannan ladan ba, amma sai Allah ya ɗauko ladan sai ya baka. Walam tasil ilaihi af'aluhum, ayyukansu ba su kai ba. Walam yakhtur ala qulubihim, kai zuciyarsu ma ba su taɓa tsammanin za a ba su wannan darajar ba. Ba shi yasa ran kiyama za su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Bayan sun shiga aljanna haka za su ce kai, mun gode wa Allah, mun yaba masa da ya shiryar da mu zuwa ga wannan daɗi kan daɗi, kullum a cikin daɗi, ba abin da zai ɓata maka rai, ba wahala, ba zagin kowa, ba cin mutuncin kowa, ba yunwa, ba ƙishirwa, daɗi kawai, baka san komai ba sai jin daɗi, kuma ba ranar yankewa har abada. Kuma shi daɗin ana quantifying ɗinsa, ana qualifying ɗinsa, da quantitinsa da qualitinsa kullum ƙaruwa yake yi. Allah in kai wasa baka shiga aljanna ba, baka kyauta wa kanka, ko ba haka bane? Eh, Allah ya samu, eh, Allah ya samu da rahamarsa, Allah ya sa dinnan Allah ya samu a ciki, da kuma duk masu kallon mu insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace. Lamarin aljannan ana yin sa daɗi. Yawwa, to haka in ana zancen wuta ya kamata ka ji tsoro, ka daina saɓon Allah, ka tuba, ka gyara halayenka. To sai ce wa yaziduhum min fa yo wa lam yakhtur bi balihim wa lam yakhtur ala qulubihim wa dakhala fi dhalika kullu ma fil jannati. Duk abin da ke cikin aljanna ya shiga wannan, min al ma'akili, na abinci, wal masharibi, da abin sha. Ba a tsaya a lissafa, ɓata lokaci ne a ce maka da lemo da ayaba da inabi da fasa dabur ko da goba da me, haba, ai wahala ce. Duk abin da kake so, shi yasa Allah ya takaita abin yace wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yun. Ka ɗauko ma ɗin nan, ma ce ta umumiyya, ma tashtahihi al-anfusu, duk Abin da rayuka suke sha'awa, duk abin da ranka yake sha'awa. Da Allah yanzu an ce maka ka lissafa me kake so, da me da me za ka faɗa? Littafi nawa za ka iya cikawa na bayanin abin da kake so? Burinka kawai, ina son kaza, ina son kaza. Wallahi wani ba zancen ya cika full scope ba, sai ya cika littattafai da buri. To duk abin da kake so ɗin nan a aljanna haka za a baka shi. Shi ɗan aljanna wahalatta ya ji yana sha'awar abu, kawai sai Allah ya bashi. Lamari ne na kun fa ya kun. Soyayyen nama kake so, gasasshe kake so, wanda yake matsakaici bai dahu can ba, bai ƙone ba, duk abin da zuciyarka ka ji kana sha'awa haka sai Allah ya kawo maka shi. Ba zancen ina aka yanka dabbar aka feɗe, ina aka zub da kayan cikin, ba ruwanka da wannan. Kawai abin da kake so, abin da zai ma daɗi. To shine minal ma'akili wal masharibi, ko da abin sha, duk abin sha, wal manakihi, da mata, duk irin nau'in da kake so, duk abin da kake so da zai baka sha'awa a mace, a jikin mace, to kana da shi. Kuma Allah Maɗaukaki ya baka ƙarfin da zaka biya buƙata har abada, ba zancen gajiya, ba zancen hutu. Da haka shi yasa mutum ya yi zina a duniya da za ta haramta masa wancan daɗin na lahira, wallahi ba shi da hankali. Ko ba ku gane wannan abu ba? Duk abin da Allah ya hana ka ɗin nan, in ka haƙura to za ka samu mafi alherinsa a aljanna. Walakinnana nasta'jilu, gaggawa ce ta dame mu. Kuma wani yana ganin kamar ma wai lahirar ma da gaske ne. Wani gani yake ma kamar ba za a je ba, kamar ba da gaske ba ne, kamar daɗin nan duk tatsuniya ce ake gaya mana. Wallahi ba tatsuniya ba ce. Ka jira ka gani. Allah ta'ala ya samu dace. Lokaci ya ƙure ko? Gaba ɗaya? Ta, ina za mu tsaya to? Mu dawo kan wa yaziduhum min fadlihi. Ko? Sai mu nanata wannan zancen aljanna din insha Allah. Allah ta'ala ya kai mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu tawfiki, Allah ya ƙara shiryar da mu akan tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. إن شاء الله. يوا، جزاك الله خيرا.